بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. Baya haka, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A tafsirinmu na biyu yau, insha Allah tabaraka wa ta'ala, wanda za mu shiga cikin sura ta farko a Alƙur'ani, wanda insha Allah tabaraka wa ta'ala kafin mu fara, jiya da muka gabatar da tafsiri akwai yan uwa waɗanda suka yi tambaya ta private, suka turo message haka. To amma saboda mu samu mu sauƙaƙe musu, waɗanda suka karanta, admin ɗin pejin sai suka ba da namba, suka ce ga namba, wanda yake da tambaya ya tura musu. In ya tura musu, su kuma insha Allah in sun zo za su karanta. Tambayoyin suna da yawa, na san wasu za su ga tambayin su ba ansa ba. To amma an ce za a amsa tambayoyi, shi kansa ma zai cinye mana lokaci, saboda karatun awa 1 ne dallin dal. Don haka abin da za mu yi, insha Allah, za mu dinga ansa tambaya bibbiyu, wanda Allah ya sanar da mu, wanda Allah bai sanar da mu ba kuma sai mu ce wa mutum ba mu sani ba, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kafin mu fara karatu kai tsaye, insha Allah tabaraka wa ta'ala, za a karanta tambayar da za mu ansa. Idan mun ansa kuma, sannan bi iznillahi tabaraka wa ta'ala sai mu fara karatu. Malam Bayaki, bismillah, amsa, karanta mana tambaya.
Mai tambaya na farko, bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai tambaya na farko ya ce, malam, ka ce soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba yake da yi masa biyayya, ko kana da hujja? Dan ni a wajena ba haka bane. Wai a gurin shi, shi mai tambayan kenan.
Shine tambaya. To alhamdulillah, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wasahbihi wa ala. Mai tambaya na farko abin da ya ce, ya ce wai na ce soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba take da yi masa biyayya, ko ina da hujja? Eh, ina da hujja. Kuma inda ma malam mai tambaya ka saurari karatun da aka yi jiya da irin abubuwan da na faɗa, ina ganin lahajata ma da sai an yi wannan tambaya. Dan jiya din da na faɗi haka ban faɗa ba sai da na kawo hujjoji. In ka koma tafsirin jiya zaka ji soyayyar Annabi alaihi salatu wassalam da yi masa biyayya babu shakka abu ne waɗanda suke haɗuwa. Amma gurin da muke da saɓani shine, shin mutum zai ce ina yi wa manzon Allah biyayya amma ya kawar da kai akan soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Nan ne muke da saɓani. Abinda mu muke itikadi da abinda muka yadda da shi da abinda malamai suka tabbatar shine, ko da mutum ya ji cewan a ransa yana yi wa Annabi biyayya amma yana jin ɗar a zuciyarsa baya son Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan babu shakka babu makawa cewan wannan biyayyar ba za ta yi masa amfani ba. Dole sai biyayyar kayi muƙaranarta da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma tare da cewa kuma wanda ya zo yana son Annabi amma baya bin Annabi yanda ya kamata, shi kuma soyayyar sa naƙisa ce, amma kuma za ta amfane shi ta wani guri. Dalili shine ga sahabbai da an same su sun kuskure wajen yin waɗansu al'amura da ba su kamata ba. Daga cikinsu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ya zo, sahabbai suna dukansa da takalmi, wasu suna koransa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me yace? Yace la takunu aunan lishaitani ala akhikum, kar ku zamanto mataimaka shedan akan dan uwanku. Kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me yake nuni? Sai Annabi daga ƙarshe ma sai ya ce fa innahu yuhibbullaha wa rasulahu. Wannan da kuke gani din, duk da kuna ganin ya sha giya, yana son Allah da son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shan giya biyayya wa Annabi ne? Babun Annabi bane. Da Annabi ya ce kaza, amma kuma sai daga ƙarshe Annabi ya buga mai tambari ya ce duk da yana shan giyan amma yana son Allah, yana son manzan Allah, amma kuma ana horonsa ya bari. Ashe kaga soyayya ta yi amfani kenan. Wannan kuma irin hadisan suna nan da yawa. Amma kai da zaka zo misali ka zo ka ce kana yi wa Annabi biyayya, amma duk wani abu na girman Annabi kana zabtare kafan wannan girman, Annabi bai san gaibu ba, iyayensa suna guri kaza, Annabi bai san kaza ba, to wannan abin da kake yi sunan biyayyan nan biyayya ta fi ha ba za ta yi maka amfani ba, saboda mai ba ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Amma kuma a sani cikan soyayya shine kuma in kana son Annabi da gaske kuma a ga kana yi masa biyayya. Don haka mu muna kira ne zuwa abu biyu, ba ma rabewa. A so manzon Allah shine sharadi na farko.
Sannan abu na biyu kuma a yi wa manzan Allah biyayya, saboda kamar yadda muka faɗa jiya, ka'ida ya hukunta baka bin abin da baka son shi. In ka zo kana ce min ni ban ba soyayyar annabi, ba a ce in gani yanda wani malamin su ya faɗa ba, a ce min sai na ba yanda alqur'ani tun daga Bakara har Nasi ba yanda in ji shi da faɗa, ko a ce tun daga Fatiha har Nasi ba yanda aka zo aka ce a so annabi. Me yake nufi da wannan? Amma kuma za ku ga an ce abu annabi. To kaga ashe yana nuna maka shi bin annabi ne yake so yi, ba san annabi yake yi ba. To wannan ƙarya yake. Amma in ka zo ka ce min so annabi ba annabi, sai in ce na'am, abu biyu duka zan rungume su. Amma ka ware ka ce kai gashi kaza kawai bin sa zaka yi, ba za ka so shi ba, wannan ba daidai ba ne. Kamar hal misali ma na bayar jiya ko, zaka iya ganin mutum kana bin sa, dan sanda ya kama ka, cire ki din abin hawanka ka biyo shi. Soyayya ne sa ka bi shi? Biyayya ne yasa ka bi shi, amma baka son shi a rai. To ba irin wannan ake so a yi wa manzo Allah ba, alaihi salatu wassalam. To dai irin waɗannan suna taƙaice. Dan haka kuma maganansa na biyu sai ya ce wai dan ni a wajena ko ba haka ba ne. To ai a wajenka ba addini ba ne ya sayyadi kai awa. Ai a wajena ko a wajenka ba addini ba ne, a'a, a wajen Allah da manzan Allah. Yawa, a wajen Allah da manzan Allah me yake shine tabbatacce, amma wajenka da wajena wannan ba addini ba ne. Wannan Allah ya sa mun amsa tambayansa, Allah ya ba mu sa'a. Na biyu fa.
Sai mai tambaya na biyu yana cewa, malam, shin da gaske ne Dr. Hadi dan Sheikh Tahir Usman Bauchi ya rasu wajen kare aƙidar interfaith? Sannan me ra'ayinka akan interfaith?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wannan tambayar da na ganta na yi mamaki ƙwarai da gaske, a ce wai Dr. Hadi dan Sheikh Tahir Usman Bauchi ya rasu wajen kare aƙidar interfaith. Duk da an gaya mun wanda ya faɗi magana kawai mutum ne shirgegen makaryaci kuma wanda jahilci da gaske yana damunsa, amma in ba haka ba kuma da baƙin hassada da cewan a wannan abin lokacin da aka je mun je za mu je mu kara aƙidar interfaith, ni ban je ba, su kuma da suka je Allah baya son su batar da bayansu suka yi hatsari suka mutu. To wannan ƙarya ne. Mun tambayi wanda aka yi abin ya faru da su, daga cikinsu akwai Sheikh Balaraba Isa, akwai wasu daga cikin ɓangaren malaman Izala, akwai irin su Dr. Zubairu Madaki da sauran waɗansu. Kun waɗannan ɓangaren Izala ne. Duka abin da ya faɗa ɗin nan ƙarya ne, ba abin da ya faru ba kenan, sharri ne. Dr. Hadi kowa ya san shi alhamdulillahi a musulunci, in za a nuna shi za a nuna wanda yake magana a kansa, zaka ga kai ba komai ba ne kusa da shi, anta aqallu min la shay'in, anta aqallu min la shay'in. Kuma abin da yake akwai shine ba sharaɗi ba ne yanzu in banda musulmi kana da kai musulmi ne, amma ka dinga jin gilla a zuciyarka wai dan uwanka musulmi ya rasu sai kana cewa alhamdulillah ya rasu saboda kara kaza. To me ribar ka? Ai gwanda mai aqidan interface din ma da kai, gwanda mai aqidan interface din da yake tunda zaka fito kawai ka nuna kai kana kishin ruwan jinin musulmai, kawai in mutum ya saba maka ya mutu, to sai me in ya mutu? Kuma wannan hujjar da yake bayarwa na cewa wai sun je za su batar da bayi, shi kuma Allah bai yarda batar da bayinsa ba sai sa ya kashe su. To wannan abin tausayi ne, abin a tausaya masa ne. Wannan yana nuna jahili ne shi, ba malami ba ne, bai san alqur'ani ba mai wannan magana. Saboda abin da alqur'ani yake faɗa gashi akan shedan, qala fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Baka shedan ya faɗa ba, ya gaya wa Allah ya ce tunda ka tabar da ni, ni kuma zan zauna wa wato halittunka bayi akan hanyar kama daidaiciya, duk yanda na ga daidai sai na kautar da su, ba za su bi daidai ba. Sannan ya ce sun mala'atiyan nahu, sannan zan zo musu ko ya ce min baini aidihim, zan zo musu gaba gare su, wa min khalfihim, da bayan su, wa an aimanihim wa an shama'ilihim, zan zo musu daman su da hagun su, wala tajidu aktharahum shakirina. Allah ba za ka samu mafi yawan bayinka suna gode maka ba. Allah sai ya ce me? Qala khuruj minha ko maz'uman madhura, fita an kore ka daga aljanna. Sannan Allah ya faɗa bayan an kore shaidan daga aljanna sai ya ce laman tabi'aka minhum la'amla anna jahannama minkum ajma'in, duk wanda ya bi ka zan cika jahannama da kai da su gaba ɗaya. To dan Allah in batar da bayi ne, ga wanda da shi da Allah suke magana ya ce zai batar da bayi, me yasa Allah bai kashe shi ba sai ya bar shi? Sai waɗanda suka tashi kawai a kaddara ma sun je aqidan interfaith din ne sun je karewa, sai suka bata a gurin, sai suka rasu a gurin, shikenan. To mun sallami da dali dan Allah da su da tahadi a kaddara da cewa sun je za su, yanda shi yake faɗa, sun je za su batar da bayi akan aqidar interfaith.
Da sauran malaman Izala. Tambayar mu dan Allah, da su da George W. Bush da su Obama da su Donald Trump, wanne suka babatar da bayi? Ba haɗi ko? To me yasa Allah bai kashe su ba? Kafirai har yau ga coci coci nan suna Allah uku ne, Allah uku ne, Trinity. Kuma kullun suna zuwa shiga cikin riga suna rabawa Fulani wayoyi, suna raba musu kuɗi, suna shigar da su Kiristanci. Da Allah bai batar da su ba, amma bakar hassada ta ciyo shi kawai yana maganan wai Dr. Hadi ya rasu a wajen interfaith. Ka gyara tunaninka. Wannan mai maganan yi na farko dai jahili ne, bai san me yake yi ba kwata-kwata. Aqidar interfaith din baka tare da ita, baka tare da ita, kawai shikenan ka yi magana. Amma wasu sun rasu, ka jingina wannan wai saboda za su tallata aqidar interfaith ne suka rasu. To sauran waɗanda suke aqidar interfaith din har yanzu, da wanda ake magana akan sa Nura Khalid, me yasa duk ba su mutu ba? Ko ba su da haƙƙin su mutu? In a irin fikirarsa ne, da yanzu duk sun mutu. Kuma shikenan kai baka da wani fikira a tunaninka sai dai in mutum ya saba maka kawai ya mutu. Wannan akwai hatsari babba a ciki, akwai hatsari babba a ciki. Da haka maganan da wannan ya faɗa ƙarya ne. Sannan magana ta ƙarshe, cewa meye ra'ayina akan aƙidar interfaith. Ra'ayina, ban karanta interfaith sosai deep can ciki ba, amma ra'ayina he na san meye shi 100% sai in faɗi ra'ayina. Amma dai na ji wasu suna faɗan cewan kaza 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 shine interfaith, Kiristoci ba ruwanmu da su, gaba ne, kaza da kaza. Ba haka bane. Kiristoci yanda Alkur'ani ya raba su daban-daban ne, daban-daban ne. An gane ko? La tajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbiruna. Wannan kiristoci ne Allah yake magana kansu. Zaka samu aqrabahum mawaddatan lillazina amanu, wanda suka fi son muminai inji Allah. Kuma sun so muminan nan ne a lokacin suna kiristancin su kafin su musulunta. Allah ya ce zalika bi anna minhum qissisina, a cikin su malam akwai wa ruhbanan, akwai fada fada, wa annahum la yastakbiruna, ba su da girman kai. Qur'ani ne yake faɗa haka akan kiristoci. Ashe kaga kiristocin ma ba ɗaya bane, yanda Alqur'ani ya gaya maka laisu sawa'a, ba duka suka tare suka zamanto ɗaya ba. Sannan kuma in ka ce kiristoci, kai musulmi, kirista gaba da sauransu, abin da yake akwai a duba Suratul Rum da Allah ya ce alif lam mim ghulibatur rum fi adnal ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi lamru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu almu'minun bi nasrillah. Wannan ran da musulmai za su yi farin ciki, je ka duba musulmai da me suka yi farin ciki. Yaƙi ake tsakanin Fasha, Farisa, daular Farisa da daular Rum. Su daular Farisa suna bautan wuta, su daular Rum su kuma kiristoci ne. Sai ya zama na kafiran Quraishu suna yi wa musulmai gori da cewan me? Da cewan za a rusa daular kiristoci saboda kiristanci ai yafi kusa da musulunci. Musulmai sai suka shiga bakin ciki, za a rusa kiristanci. Da aka zo aka yi yaƙi, aka yi nasara, Allah shine yake faɗa wa yawma idhin yafrahul mu'minuna, a ranan da kiristoci suka yi nasara akan mushrikai, yafrahul mu'minuna, musulmai za su yi farin ciki bi nasrillah, da nasaran Ubangiji. Da haka maganar interfaith, in kuma ka zo ma ka rushe ka ce kai kaza, ai zaka ga wata aya Allah yana gaya maka ko la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim yuhibbul muqsitina. To waɗannan ayoyi suna nan da yawa, amma in interfaith da ake magana a kansa shine ka zo ka yi magana ka ce kai da kiristanci ba za ka rusa aƙidan kiristanci ba, ba za ka ce Allah uku da suke faɗa kuskure haramun ne, kafirci ba ne. In wannan shine interfaith, to wannan interfaith kuskure ne. Saboda me? Allah ya riga ya faɗa a Qur'ani, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa, da kuma qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Wanda suka ce Allah uku ne ko wanda suka ce Annabi Isa dan Allah ne, Allah ya ce sun kafirce. Kuma ma ma'anan kafirci yawancin mutane ba su gane ba ne. Ma'anan kafirci shine me? Al-kufru ma'anahu al-inkar, shine inkari. Ni yanzu ni ɗin nan na kafirce da kiristanci, ni ba kafiri bane a wajen kiristoci, saboda ba zan taba yadda Allah uku bane, ba zan taba yadda Annabi Isa dan Allah bane. Dan haka kafartu bi mu'taqadatihim. Su ma kuma ba su yadda da manzon Allah annabin Allah bane, ba su yadda da Allah ɗaya bane. Dan haka su ma kafaru bi mu'taqadati. Ba haka bane ba? To in interfaith yana nufin ayoyi da suka tabbata Wanda Allah yake kushe aƙidun shirka, ba za ka faɗe su akan Kiristoci ba, ya zama kuskure. In kuma wani abu ne da aka samar dan a haifar da zaman lafiya, a tattauna a tsakani, to ai da ma la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarihim an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Wannan shine takaitaccen jawabi insha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah sai mu fara a gurguje. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tafsirin mu ne yau insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi cikin Suratul Fatiha, wannan babban sura mai albarka wadda ita ce sura na farko a Alƙur'ani a tartibi, ma'ana a jerin surori, amma ba surar da ta fara sauka ba. Akwai wanda suka sauka gabaninta, amma a tartibi ita ce surar farko. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da zaka ji mutanenmu sukan faɗa, sukan ce za mu karanta Alƙur'ani daga Bakara har Nasi. Kuskure ne. Za ka karanta Alƙur'ani daga Fatiha har Nasi. Wasu zato suke Suratul Fatiha tana ƙarƙashin Suratul Nasi ne, an gane, saboda yawanci yanda aka saba karantawa, amma Fatiha ita ce farkon sura daga cikin surorin Alƙur'ani. Da aka da abin da zaka yi, zaka ce zaka fara daga Fatiha zuwa Nasi, ba daga Bakara zuwa Nasi ba. Wannan sura, Suratul Fatiha, sura ce wacce take makkiya, bisa yanda tare da cewan akwai saɓani na malamai. Ma'ana surorin Alƙur'ani iri biyu ne. Akwai surorin da zaka same su ana kiransu makkiyat, wanda lokacin manzo Allah yana Makka, kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hijira waɗannan surori suka sauka. Akwai kuma surorin da ana kiransu madaniyat, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana Madina waɗannan surori suka sauka, ma'ana bayan hijira ne. Akwai kuma wasu ɓangare na surori da zaka same su wani ɓangare makkiya ne, wani ɓangare madaniya ne a cikin surori. Sannan akwai kuma waɗanda zaka same su sun maimaitu, wasu sun sauka a Makka makkiyat ne, sannan kaman kuma sun sauka a Madina madaniyat ne. Duka haka ana samu a cikin Alkur'ani. To ita ma Fatiha an samu wannan irin wannan abin akan ta cewan gashi gashi. To Suratul Fatiha, ba Suratul Fatiha ɗaya ne daga cikin sunayenta, kamar yadda Larabawa suke faɗa, suke cewa wai kasratul asma'i tadullu ala sharafil musamma, yawan sunaye yakan nuna girman mai sunan. Hadisi ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ga yana da yawan sunaye, ana aqibun, ana kaza, ana kaza, yana gwada girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda mai Dalailul Khairati ya ambaci sunayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kusan guda 200 da wani abu ɗin nan. Duka wannan yana gwada girman Annabi. Kuma abun mamaki, in ka tafi Madina cikin raudar manzan Allah, duk da yadda ake yakan Dala'ilu, amma in ka je Madina raudar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ga waɗannan sunayen Annabi din na Dala'ilu ɗin nan ƙwaya 200 ɗin nan da wani abu duka a rubuce a cikin raudar Annabi Muhammadu. To wannan yana gwada girman abu. To Suratul Fatiha tana da sunaye da yawa kamar yadda malamai suka ambata a cikin littattafansu. Daga ciki akwai Suratul Fatiha, wannan sunanta na farko kenan, Suratul Fatiha. Dalili akan haka saboda hadisi na Abu Huraira radiyallahu anhu, Wanda ya ce wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi ya kira, ya fita ya yi kuwa a cikin jama'a, ya kira ya ce jama'a kowa ya saurara, ga sako daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya faɗa ya ce Allah salata illa bi qira'ati fatihatil kitabi, babu sallah sai da karanta fatihatul kitabi, fama zada da abin da ya karu a kanta. Da haka duk wanda ya zo yi sallah babu suratul fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, bai da sallah. Kun ga a nan hikima ka wannan hadisin, manzo Allah ya faɗa cewa me? Suratu fatihatul kitabi, ashe sunanta na ɗaya kenan wanda ake gaya mata. Sannan bayan haka tana da wato an tana da wani suna da ake kiran shi as-sab'ul mathani, sab'ul masani. Walaqad atainaka sab'an minal mathani wal qur'anal azim. To as-sab'ul masani ɗin nan, sab'an minal masani ɗin nan, fatiha ce ake nufi, saboda hadisi da ya zo, hadisi na Ka'ab wanda ya zo ya karanta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah da ya karanta sai annabi yake ce mai wallazi nafsi biyadihi, na rantse da ubangijin da raina yake hannuna, yake hannunsa, ma unzila fit taurati wala fil injili wala fil zaburi wala fil furqani mithluha. Na rantse da ubangijin da raina yake hannuna, ba a taba saukarwa cikin injila ko zabura ko attaura ko cikin alqur'ani ba, ba a taba saukar da sura irin wannan suran ba. Annabi sai ya ce hiya sab'ul mathani, ita ce sab'ul masani. Kun ga annabi ya kara mata suna kenan. Sannan kuma manzo Allah ya ce wal qur'anal azim, ita ce kuma qur'ani gaba ɗayan qur'ani ma fatiha ne. Fahimtum? Sannan tana da suna ummul qur'ani, ana kiran fatiha da ummul qur'ani, uwa ma ba da mama. Duk abin da qur'ani ya taru na umarni, na hani, na komai, fatiha ta taro shi gaba ɗaya, ana kiranta da ummul qur'ani. Shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hadisin Abu Huraira, man salla salatan lam yaqra fiha bi ummil qur'ani fa hiya khidajun ghaira tamam. Manzo Allah ya ce duk wanda ya sallah bai karanta fatiha ba, bai karanta ummul qur'ani ba, sallarsa ta zaman to ba cikakkiya ba. Tana da suna da ake kiranta alqur'anil azim, saboda hadisin da muka gabatar, manzo Allah yake cewa hiya sab'ul masani wal qur'anil azim. Daga cikin sunayenta suna da yawa, amma waɗannan su suka zo a hadisi. Amma daga ciki akwai sunan alkafiya, ashafiya, ashukur, suratul du'a, as-sala, suratul kanzi, suratul nuri, almunajat. Duka ana kiran suratul fatiha da waɗannan sunaye gaba ɗaya. To bayan haka suratul fatiha, kamar yadda kuka ji an karanta, tana da ayoyi guda bakwai, tana da ayoyi guda bakwai, amma shi ma bisa saɓani. Wasu sun irga ayoyinta shida, amma dai abin da jumhur suka tafi alat taqiqi shine ayoyinta guda nawa ne? Ayoyinta guda bakwai ne. Dalilin kuma da yasa aka samu wannan saɓani din shine an samu saɓani tsakanin mutanen Makka da Kufa suna ɓangare ɗaya, mutanen Madina da Sham da Basra suna ɓangare ɗaya. Mutanen Kufa suna ganin cewan basmala, bismillahir rahmanir rahim, wannan basmala tana daga cikin fatiha, tana cikin fatiha. In ka ce bismillahir rahmanir rahim, aya ɗaya ce a cikin fatiha. Da haka da suka zo sai suka ce to siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, duka aya ɗaya ne. Sabanin ka ce siratal ladhina an'amta alaihim aya ɗaya, ghairil maghdubi alaihim waladdallin aya biyu. Sai suka ce a in ka haɗe su a mazaunin aya ɗaya ne, sai ka ce bismillahir rahmanir rahim, sai su cika, sai su zama maka bakwai. Mutanen Madina da mutanen Basra da mutanen Sham sai suka ce a'a, suka ce a'a, kawai in ka zo siratal ladina an'amta alaihim aya ce, an gane, ghairul maghdubi alaihim waladdallin aya ce, bismillah kawai tabarruki ake yi da ita, ba aya bace. Dan haka sai ya zamana malamai su kansu sai ya zamana sun samu saɓani. Akwai malaman da suke ganin cewa shin bismillah tana daga cikin fatiha ne ko ba ta daga cikin fatiha? To sai aka samu mazhaban khalifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar, sayyidina Umaru, sayyidina Uthman, sayyidina Ali, waɗannan gaba ɗaya in ka tattaro mazhaban su, an fahimta, gaba ɗaya suna kallon, da su da wasu sahabbai suna kallon bismillah aya ce ma akan kowace sura, amma bar da sura ɗaya. Ita ce wanne? Suratu Tauba. Suratul Tauba, saboda ita suratul Tauba in ka kawo bismillah a farkonta za a samu rashin insijami, saboda Allah tabaraka ta'ala yana magana cewa bara'atun minallahi wa rasulihi ila alladhina ahadtum minal mushrikin. Kawai yanda ake malan sako wannan tsawar daga farko kuma ya kace bismillahir rahmanir rahim, ina ba sami insijami ba, sai sa ita farkon ta ba a yin bismillah. Amma waɗannan khalifofi suna ganin haka. Sannan zaka samu wannan shine ra'ayin al-Imam Shafi'i da al-Imam Ahmad, suna kallon basmala a mazaunin Aya daga cikin me? Daga cikin Fatiha. Sannan al-Imam Abu Hanifa da al-Imam Malik su kuma suna kallon basmala ba aya bace a Fatiha, bal ba aya bace akan kowace sura. Fahimtu? To wannan shine sabanin da aka samu a tsakanin malamai cewan adadin ayoyinta gashi gashi da sauransu. Sannan an samu yaushe wannan sura ta sauka. Malamai da dama sun yi ta yin saɓani, amma mafi aksarin ra'ayi mafi inganci shine wannan sura ta sauka ne a Makka. Wasu kuma suka ce a ta sauka a Madina, wasu suka ce a rabinta ya sauka a Makka, wasu suka ce rabinta ya sauka a Madina, wasu suka ce a'a ta sauka a Makka sannan ta ƙara sauka a Madina. Ta sauka a Makka bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin yana kallon Baitul Maqdis yana sallah. Sannan da aka zo aka ƙara saukarwa kuma sai lokacin da aka canza alƙibla sai Fatiha ta ƙara sauka, ta sauka sau biyu. Wannan shine. To wannan sura ta Suratul Fatiha tana da falala da yawa daga bakin Annabi alaihi salatu wassalam. Daga cikin hadisai da suka zo ɗimbi masu yawa da cikin falalolinta cewa ita ce sura mafi daraja duk Alƙur'ani daga Fatiha zuwa Nasi, to a cire ta ita kadai din babu surar da ya kai ta daraja. Ba surar da zaka ɗaga ƙwaya ɗaya da ta kai Suratul Fatiha daraja, saboda hadisin al-Imam al-Bukhari na sahabin nan Sa'id ibn al-Mu'alla cewa wata rana ya ce kuntu usalli fil masjid, wata rana ina sallah a masallaci, fada'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira ni, falam ajib, amma ban amsa wa Annabi kiransa ba hatta sallaitu, har sai da na yi sallah. Thumma ataituhu, sai na zo wajen manzon Allah, faqala, manzon Allah sai ya ce min ma manaka an ta'ati, me ya hana ka ka zo bayan na kira ka? Fa qultu, sai na ce ya Rasulullahi, ya maikin Allah, inni kuntu usalli, na kasance ina sallah ne. Faqala, manzo Allah sai ya ce alam yaqulillah, ba Allah ne ya ce muku ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum ba? Allah ya ce ya ku wanda kuka yi imani ku amsa kiran Annabi duk lokacin da ya kira ku ga abin da zai taimake ku, ya haɓaka ku, ya raya ku, ya raya muku imani. Kun ga wannan yana gwada girman Annabi. Sallah fa kake yi, ko kai ne liman ka yanke ka ce Allah ana sallah, Annabi ya ce wane, kamar ya ce Bayaki, ya ce Abul Fati misali, an gane, ya kira ni, to dole in yanke, dole in yanke in tafi kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma in na tafi kiran, kun san me abun mamaki? Duk abin da na je na yi na dawo ina cikin sallah ne, in na dawo kawai zan ci gaba da sallah ne, ba kauli ba ba'adi. Wannan shine girma Annabi alaihi salatu wasallam. To wannan sahabi da Annabi ya kira shi ya gaya Annabi, bayan Annabi ya gaya mai haka, sun maƙala, manzo Allah sai ya ce to la u'allimannaka suratan hiya a'zamu suwari fil Qur'ani. Allahu akbar. Zan koya maka wata sura ta fi duk surorin da yake cikin Alqur'ani, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, qabla an takhruja min al masjid, kafin ta fita daga masallaci. Summa akhadha bi yadi, manzo Allah ya ce, sahabin ne ya ce sai Annabi ya riƙe hannuna. Falamma arada an yakhruja, lokacin da manzo Allah ya so ya fita, qultu lahu ya Rasulullah, sai na ce ya ma'aikin Allah, alam taqul law allimannaka suratan hiya azamu suratin fil Qur'an? Ba ka gaya mun kace zaka koya mun wata surar da tafi dukkan surori daraja cikin Alqur'ani ba? Qala, manzo Allah sai ya ce mai alhamdulillahi rabbil alamin. Annabi sai ya ce wa hiya sab'ul mathani wal qur'anil azim alladhi utituhu, ita ce sab'ul masani, ita ce Alqur'ani wanda aka bani. To kun ga nan wannan hadisin yana gwada mana tafi kowace sura girma. Sura bayan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin girmanta ya zama na sai yasa kullun sai ka maimaita ta so 18 a cikin sallolinka, kuma kullun ko cikin salloli biyar, in kuma baka yi ba baka da sallah. Sannan daga cikin girmanta akwai hadisi wanda hadisul qudusi, hadisin Abu Huraira ko, wanda Allah yake faɗa a cikin hadisin hadisul qudusi, al hadisul qudusi din yana cewa qassamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, na raba sallah tsakanina da ni da bawana gida biyu. Wali abdi ma sa'ala, bawana yana da abin da ya roƙa. Fa idza qala, idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allah, sai Allah ya ce hamidani abdi, bawana ya gode mun. Wa idza qala, idan bawa ya ce arrahmanir rahim, qala Allah, sai Allah ya ce athna alayya abdi, bawana ya yabe ni. Fa iza qala, idan bawa ya ce maliki yawmiddin ko maliki yawmiddin, qala Allah ta'ala, Allah sai ya ce majjadani abdi, bawana ya girmama ni. Fa iza qala, idan ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, qala Allah, Allah sai ya ce hadha baini wa baina abdi, wannan tsakanina ne da bawana, wali abdi ma sa'ala, duk abin da bawana ya roƙa ya samu. Fa iza qala Idan ya ce ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Qala Allah, sai Allah ya ce hadha li abdi, wannan duk addu'an da kai na bawa na ne, wali abdi ma sa'ala, abin da duk ya roƙa na bashi. To kun ga wannan hadisin shi ba yana gwada mana girman Fatiha. To hadisan suna nan da yawa, amma daga ciki hadisi wanda yake shine na ƙarshe wanda za mu karanta shine sai hadisin Sayyidina Abdullahi bin Abbasin, ya ce wato wata rana suna zaune a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wani ƙara na qidan, ai sautan ka sautil babi yufta min fawqihi. Manzo Allah sai ya ji wani ƙara daga sama kaman irin ƙofa mai nauyi an buɗe ta tana ki. Manzo Allah da ya ji wannan ƙaran alaihi salatu wassalam, faqala, manzo Allah sai ya ce hadha babun minas sama'i, wannan wani ƙofa ne a sama, futihal yau, yau aka fara buɗe shi, lam yuftah qattu illa al-yawmi, ba a taɓa buɗe wannan kofan ba sai yau. Fa nazala minhu malakun, kuma wani mala'ika ya sako daga wannan kofan. Fa qala, sai ya ce hadha malakun, wannan wani mala'ika ne, nazala ila al-ardi, ya sauka zuwa ƙasa. Mala'ika Jibril ne ke gaya wa annabi, walam yanzil qattu, amma wannan mala'ikan bai taɓa saukowa ƙasa ba illa al-yawmi, sai yau. Fa sallama, yayi sallama. Wa qala, mala'ikan sai ya ce abshir, ina muku albishir, bi nuraini, da wasu hasake guda biyu, utitahuma, wanda annaba an baka, lam yu'tahuma nabiyyun qablaka, ba a taba ba wani annabi kafin ka ba. Fatihatul kitabi, haske na farko shine Fatihatul kitabi. Na biyu kuma khawatimu suratul baqara, ƙarshen suratul baqara. Ma'ana wanne ne ƙarshen suratul baqara? Amanar rasulu, amanar rasulu. Za ka karanta mana ita?
بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تواخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Wannan ita ce haske na biyu da aka ba annabi alaihi salatu wassalam. Kuma in kun lura, amanar rasul ɗin nan tana ɗauke da dukkan muqawwimatu na imani. Dan haka haske biyu da aka ba annabi, kai ma sai ka sa haske ɗaya a damanka, haske ɗaya a hagunka, ka dinga tafiya bainan nuraini, tsakanin hasake guda biyu. In an kalli damanka a ga suratul fatiha, in an kalli hagunka a ga amanar rasulu. Allah ya ba mu albarkanta. Wannan sura ta Fatihatul kitabi ta tattaro abubuwa da yawa, kamar yadda malamai suka kawo. Ga mai safwa abin da yake faɗa, yake cewa ishtamalat ala maqasidi, wato ala maqasidihil asasiyya bil ijmal, ta tattaro dukkan wani maqasid na Qur'ani wanda suke a dunkule, ta tattaro su. Fahiya ta tanawalu usulad dini, za ku ga tana magana akan usulud dini, wa furu'ahu, da far'i, asalin tushen addinin da kuma rassan addinin. Ta tanawalul aqida, zaka ga suratul fatiha tana magana akan aqida, wal ibada, tana magana akan ibada, wat tashri', tana magana akan tashri'.
An gane? Wal i'tiqadi bil yawmil akhir, tana magana akan itiqadi da ranar lahira, maliki yawmiddin ko. Wal imani bi sifatillahi, tana magana akan sifofin Allah alhusna, kai imani da su, arrahmanir rahim. An gane? Wa ifradihi bil ibada, alhamdulillahi rabbil alamin, iyyaka na'budu, kai kadai malam, wa iyyaka nasta'in ko. Wal isti'ana, tana magana akan neman taimakon Ubangiji, wa du'a, da roƙon Ubangiji, addu'a kenan, wa tawajjuhu ilaihi jalla wa ala bi talabil hidayati ila dinil haqq, da kuma yanda mutane suke karanta ta suke neman Allah ya shiryar da su zuwa kan tafarki madaidaici, ihdinas siratal mustaqim, haka ne ko? Wa tadarru ilaihi bit tathbit, suna neman kuma Allah ya tabbatar da su akan imani, alal imani wa nahji sabilis salihin. To haka suratul Fatiha take ta magana. Farkon wannan sura, kamar yadda muka faɗa, ta fara da bismillahi arrahmanir rahim, Bismillahir rahmanir rahim. Wannan Bismillahir rahmanir rahim din malamai suna kiranta khatam Sulaiman. An gane? Khatam Sulaiman, stamp din Annabi Sulaiman, ita ce Bismillahir rahmanir rahim. Dan akan maganar sa ce ta zo a cikin Alqur'ani wannan gurin kadai, cewa me? Innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Lokacin da zai tura wa Bilqis wasiƙa ko, sai ya buga Allah ta'alu alayya watuni muslimin, sai ya buga innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Suna kiranta da me? Da khatam Sulaiman. Sannan Bismillahir rahmanir rahim, kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake faɗa, ya ce tana da harufa 19. In ka irga, ba'un, sinun, mimun, alifun, lamun, lamun, ha'un, alifun, ra'un, ha'un, mimun, nunun, alifun, ra'un, alifun, lamun, ra'un, ha'un, ya'un, mimun. Bismillahir rahmanir rahim, zaka ga harufa 19. To wannan duk lokacin da zaka yi wani abu, in zaka ce Bismillahir rahmanir rahim, kaman kana yi wa kanka zai ce katanga ne da mala'ikun nan masu gadin wuta, saboda mala'iku masu gadin wuta ɗin nan adadinsu shine 19, alaiha 19, wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika. Da haka in ka ce Bismillahir rahmanir rahim, kowane harafi ɗaya zai shiga tsakaninka da mala'ika mai gadin wata guda ɗaya, sai ya tare ka. Sannan manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, duk wani abu da za a yi ba za a ce Bismillahir rahmanir rahim ba, fa huwa abtar. Sai yasa za ku ga Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ba maliki ne, malikiyul mazhabi ne, amma a wajen furta bismillah a sallah, lokacin da zaka karanta karatu da lokacin da zaka karanta Fatiha, ya saba wa malikiya. Saboda malikiya in sun zo kawai zaka shiga sallah zaka ce Allahu akbar, kana ce Allahu akbar sai ka fara alhamdulillahi rabbil alamin, ba haka ba ne? To shi kuma Shehu Tijjani ya ce saboda albarkanta in ka zo, sauran mazabobi su ana yin bismillah, sai Shehu Tijjani ya ce to nan mun bar malikiya, mu ɗauki fatawan waɗancan mazahibu ɗin, in mun zo sai mu ce Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, saboda girmanta ita wannan aya. Sannan da Allah yake fara farkon wannan sura bayan bismillah, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alhamdu lillahi rabbil alamin. Alif da lamun na jikin alhamdu, alhamdu, wannan alif din sun kawo shi ne lil istighraq, ma'ana abin da suke kiran shi lil istighraq, dan ya haɗo ya tattaro dukkan wani godiya da za ka yi wa Allah, godiyar da ka sani da wanda baka sani ba, da wanda ka iya da wanda baka iya ba, duka. Istaghraqa, wannan alif da lamun din ya haɗo dukkan godiya lillahi, an tara su gaba ɗaya an miƙa wa Ubangiji, rabbil alamin, wanda shine ubangijin talikai. To me yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alhamdu? Me yasa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce alhamdulillahi? Allah bai ce lillahi alhamdu ba. Me yasa ya faɗa haka? To saboda a nan yana so ya gwada maka yayi hasarin godiya. Duk godiyar da ka sani, kaiwa matuƙa wajen godiya, sai aka fara da alhamdu, ba a ce lillahi alhamdu ba. Saɓanin wata aya kamar suratul Jasiya ko, in ka je zaka ga akwai gurin da Allah yake cewa falillahi alhamdu rabbis samawati wa rabbil ardi, sai ya ce rabbil alamin. Nan kuma sai ya fara gabatar da lillahi alhamdu. To godiyan nan a nan godiya ce akan ni'ima wacce take a godiya ce akan ni'ima. Fasar bismillah aka ji ta cikin Fatiha, godiya ce akan wacce take akan wani ni'ima da Allah ya maka makhasusiya, takaitacciya, keɓantacciya. Sai ka ce me? Sai ka ce Lillahi alhamdu. Amma ni'ima kuma wanda Allah ya maka, sawa'un ka sani ko baka sani ba, sai ka fara da me? Da alhamdulillahi rabbil alamin. Sannan kuma zaka samu shi alhamdulillahi rabbil alamin godiya ne akan alharakatu wassakanatu kulluha alhamdulillahi. In ka ci ka ƙoshi, alhamdulillah. In ka sha ka ƙoshi, alhamdulillah. In ka samu lafiya, alhamdulillah. In ka miƙe, alhamdulillah. In ka zauna, alhamdulillah. Kai, in baka da lafiya ma, alhamdulillah. In wuta ne ta cinye kama, alhamdulillah. Ala alhamdulillah alladhi la yuhmadu ala makruhin siwahu. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala shine yake ɗaukan cikin farin ciki da bakin ciki duka, alhamdulillah. Kun ga tafi zamantowa faffaɗan godiya. An fahimci wannan? To sannan kuma za ku samu abu na gaba shine shi Allah a tabaraka wa ta'ala bai yi amfani da lafazin ashukuru ba, bai ce ashukuru lillahi rabbil alamin ba, sai ya ce alhamdu lillahi rabbil alamin. To me yasa? Saboda kalman ashukuru kalma ce da take zuwa mahadudiya. In an maka wata ni'ima, akan wannan ni'imar ita kadai sai ka gode wa Allah, sai ka ce ashukuru. Amma alhamdulillah ita kuma akan dukkan ni'imomi ne. An fahimci wannan? Kuma sannan zaka samu kalman alhamdulillah ana gode wa Allah da ita ne, saboda ba za yanzu ba wanda zai zo yanzu Alifa ya ɗauki kyautan 100,000 ya bani, sai in ce alhamdulaka ko hamdallaka, ana faɗa? Amma sai dai in ce shukuran laka. Wannan alhamdu din ta keɓanta ne da Allah shi kaɗai, saboda shi ne alhayyul ladhi la yamut. Huwal hayyu la ilaha illa huwa fad'uhu mukhlisina lahu ad-din. Alhamdulillahi rabbil alamin ta keɓanta da wanda baya mutuwa ne shi kaɗai. Ya rage tashi an kai mukhlisina lahu ad-din, alhamdulillahi rabbil, Suratul Ghafir ko. To sannan shi shukuru, kamar yadda muka faɗa, za ku samu shukuru ana yin sa ne akan godiya wanda yake mahadudi. Haka ne, saboda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗa, za ku ga kamar misali faɗin Allah: Allahu alladhi sakhkhara lakumul bahra litajri al-fulka fihi bi amrihi wa litabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Ubangiji Allah shine wanda sakhkhara lakumul bahra, ya yassare muku teku, litajril fulka fihi, domin jiragen ku na ruwa su dinga gudana a cikin wannan tekun, wa litabtahu min fadlihi, ku nema daga falalan Allah, wa la'allakum tashkuruna, dan haƙiƙa lallai ku gode wa Allah. La'alla a nan ba na taraji ba ne, na ana gaya muku dole ku yi ne. To kun ga la'allakum tashkuruna, wata ni'ima ce kuka gode wa Allah kai? Samun kogi, samun jirgi, barin jirgin ya tafi akan ruwa, kun ga ni'ima ce mahduda. Sai Allah ya ce la'allakum tashkuruna. Sannan a cikin waqi'a Allah yana faɗa: a fara'aitumul ma'a allazi tashrabun, yanzu ba ku ga ruwan da kuke sha ba, antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munzilun, ku kuka saukar daga gajimare wannan ruwan ko kuma mu ne muka saukar? In ji Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa. Launa sha'u ja'alnahu ujajan, da mun ga dama sai mu mai da ruwan naku ya zamanto mai gishiri ko mai ɗaci yanda ba za ku iya sha ba. Falaula tashkurun, to dan me yasa ba za ku gode ba? Kaga nan ma akan ni'ima ce madudiya, ita ce me ruwan da kuke sha da aka saukar akan gajimare, haka ne ko? Sannan ba a sa muku ruwan mai ɗaci ba. Sai Allah ya ce falaula tashkurun. Ka gani, godiya akan ni'ima mahadudiya. Qul huwa allazi ansha'akum waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Ka gani ni'imomi, ja'ala lakum as-sam'a, ya ba ku ji, wal absara, ya ba ku gani, ko wal af'idata, ya ba ku zuciya mai fahimtan abubuwa, qalilan ma tashkurun, amma kaɗan ne ake godewa. Kaga nan shi ma godiya ne akan ni'imomi mahadudai, haka ne. Awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun wa dhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun wa lahum fiha manafi'u wa masharib afala yashkurun ko afala tashkurun duka an gane. Kaga Allah ya ce ba ku ga anna khalaqna lahum, mun halitta musu, mimma amilat aydina an'aman, dabbobin da muka halicce su da kanmu, fahum laha malikun, suka zamanto suna mallakan wannan dabbobin, wa zallalnaha lahum, muka mai da dabbobin suka zamanto suna bin su duk yanda suka yi. Sai kaga shanu miliyan ko shanu 100,000, amma sai kaga yaro dan shekara 15 yana kaɗa su. Wa zallalnaha lahum. Kuma Allah ya ce fa min hara kubuhum, duk katan dokin nan yayi kaso biyu sai ka haushi. Fa min hara kubuhum wa min haya kuluna, duk girman raƙumi sai ka soke sai ka ci nama. Wa min haya kuluna, ba haka ba ne? Yawwa. Sai Allah ya ce walahum fiha manafi'u, kai suna da wasu amfani da dabbobi daban ma.
Katuwar saniya ya ka ɗaura mata huda, garma yake cewa ko me garma, sai kaga tana maka huda. Wa masharib, wasu kuma su tatsi nonon ma suna sha. Allah ya ce duk wannan abin da muka yi muku, afala yashkurun ko afala tashkurun, mutane ba su gode ba. Kaga nan ma akan godiya ne akan ni'ima mahadudiya. Fahimtu? Sannan a wannan aya akwai wata ladifa da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa akan Annabi Adam, yake cewa, yake gaya wa Iblis, ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, me ya hana ka Iblis ka yi sujada lima khalaqtu, ga abin da na halitta, bi yadayya? A fassara zahiri sai ka ce da hannuna guda biyu. Su salafawa da suka tashi sai suka ce to ai Allah ya ce bi yadayya ɗin nan saboda Annabi Adamu buwayarsa tana cikin a ce Allah ya halicce shi da hannunsa, wannan ai ɗaukaka ne wa Annabi Adamu. Don haka biyadayya ɗin nan ba za ka ce Allah, tunda fassarar dai ayan an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, me yana ka kai sujada wa abin da ni na halicce shi, ba wani ba ne ya halicce shi, shine fassaran hannu a gurin. Su kuma sai suka ce a bar hannu a zahirinsa, saboda in an ka bar shi a zahirinsa ai Allah ya halicce shi da hannunsa, wannan sharafa ne. To wannan aya sai ta zo ta musu raddi. Kaga wannan in sharif in ɗaukaka ne, to dabbobi ma su ma sun samu wannan ɗaukakan, saboda ga Allah ya ce awalam yarau anna khalaqna lahum, ba su ga mun halitta musu ba, mimma amilat aidina, na abin da hannayenmu suka halitta, an'aman, gashi an'aman na dabbobi, fahum laha malikun, ya zama kuma suna to ga dabbobi ma Allah ya ce da hannu ya halicce su. In ka ce can ɗaukakan Annabi Adamu ne, dabbobi ma nan sun fi ka ɗaukaka kenan. An zo muharaba. To wannan shine laɗifar da malamai suka faɗa a can, ma'anan bi aidina ɗin nan, mimma khalaqtu bi yadayya, yana nufin zatin Allah, ba yana nufin hannu ba. Haka nan mimma amilatai dina yana nufin zatin Allah, mu muka halicci dabbobi, ba ana nufin hannu ba. Ayar ba ta zo ta gwada maka hannu ba ne jariha yanda ake magana. Fahimtu? To aya, waɗannan ayoyi suna nan da yawa, irin su wasaina linsana bi walidayhi ihsanan hamalatu ummuhu abin nan kurhan ko wa wada'atu kurha wa hamluhu wa fisaluhu me 30 shahara hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda ko wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. To wannan shine. Sannan zaka samu, to kun ga kalman shukuru ni'ima ce akan abin nan, wato godiya ce akan ni'ima mahadudiya. Amma ku duba kalman alhamdu, duk yanda kaga Allah ya amfani da kalman alhamdulillahi rabbil alamin, musamman wa zatinsa, yana son ya gwada azama da buwaya da jinjina wa zatinsa tabaraka wa ta'ala. Dan haka zaka ji ya ce alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda waja'ala az-zulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim yadunun. Alhamdulillah sai ya ce, sai ya kawo wani aikin da ba wanda zai iya sai shi. Khalaqa as-samawati wal arda, akwai mai halittan sama? Dan haka mai halittan sama da ƙasa ɗin nan, alhamdulillah, godiya ta tabbasa masa. An gane? Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Iwaja. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba, wa sai saukar da wani littafi bayan Allah? Allah sai ya ce wannan babban aiki, to alhamdulillahi, godiya ta tabbata ubangijin da yi shi. Alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusulan uli ajnatin mathna wa sulasa wa ruba yazidu fil khalqi ma yasha. Zaka ga abubuwan da Allah ya ta kawowa. To alhamdulillahi rabbi, Ubangiji al'alamin. Al'alam shine wato talikai. Na'am, al'alam shine talikai, duk abin da ba Allah ba su ake cewa al'alam. Kullu ma siwallah, ma'ana alamul jinni, alamul insi, alamun nabati, alamul mala'ikati, alamul rauhaniyat, kullu duk waɗannan, duk wani abin da ka sani ba Allah ba sunan shi al'alam. Haka ne, bayi da mufradi guda ɗaya, shi haka ake kiransa al'alam, jam'insa al'alamina. To wannan al'alam ɗin, rabbul alamina ɗin nan wanda ya halicci waɗannan abubuwan, alhamdulillahi, godiya ta tabbasa masa, alhamdulillahi rabbil alamin. Sai arrahmani arrahim. Kaga fassarar bismillah ta zo, bismillahi arrahmanir rahim ta zo, shine Fatiha ta kunshe ta. Arrahman, Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine arrahman, ma'ana arrahman wanda rahamarsa ta zamanto wato yana yin ta wato Amma rahama ce wanda in an maka za a iya kwacewa. An gane? Shine kalman Ar-Rahman. Sai sa suka kawo ta a Larabci ala wazni fa'alan. Duk wani abin da ya zo ala wazni fa'alan ɗin nan, mafi aksarin su zaka ga wani irin abu ne da hali ne da idan ka shiga yanzu zaka iya fita an jima. Misali adishan, ana atishanun, ina jin kishi, kaga ala wazni fa'alan. In na sha ruwa fa akwai kishin? Ana shaba'an, na koshi, amma an jima zan ji yunwa. Ana jaw'an, an gane? Ana ta'aban, na gaji, an gane? Ana gadban, ina fushi yanzu, amma an jima zan iya sauka. To Rahman, Farhan, duka suna nan. Rahman, alhamdulillah, Arrahmanu shine mai rahamarsa wacce ta Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da wannan rahaman wa mumini wa kafiri wa munafiki wa musulmi wa kowa da kowa Allah ya bayar. Amma Arrahim ita kuma siga ce ta mubalaga wacce take nuna addawamu wal istimrar, tana nuna tabbata da kuma ci gaba. Ma'ana fa'il ala wazin rahim, ala wazin fa'il, za ku ga siga ce ta tawwama. Shine kamar misalin hadha rajulun karimun, wannan mutum ne karimun, la yazalu kariman abadan, an gane? Hadha rajulun Hakim, wannan mutum ne mai hikima, hikimar ba ta gushewa. To Arrahim, Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai yawan rahamar da ba ta gushewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi cewa Allah ya faɗa, Allah ya halicci rahamarsa, da ya halicci rahamar sannan ya yi ta kashi 100, sai ya cire kashi ɗaya. Wannan kashi ɗayan sai ya kawo ta duk duniya. Duk rahamar da kuke gani, da ita muke samun iska, muke samun wuta, muke samun lafiya, muke samun komai, mu ci mu sha, da wannan rahama kashi ɗaya ɗin ne. Duk kuɗin duniya da arzikin nan da ka gani da kashi ɗaya ne. 99 fa Allah ya ce na tanaje su, su kuma wa bayina na gari a ranar lahira. Allah ya samu muna cikin su. Kashi 99. Malam, ko kashi ni taran aka bani, sauran araba. To Allah ya sa muna cikin su. An gane? To wannan shine yadda manzo Allah alaihi salatu wassalam yake magana akai cewa ga rahama yadda Allah ya tare shi rahim. Sannan kalmar nan ta rahim, za ku ji yadda malaman mu suke fassarawa ko Ar-Rahmanu majikan menene mai kyauta a duniya, Ar-Rahimu majikan muminai a lahira. To haka ne. Eh, Allah ya saka musu alkhairi. Ar-Rahmanir Rahim. Sai Maliki Yawmiddin ko Maliki Yawmiddin. Maliki Yawmiddin, in ka ce Maliki Yawmiddin, akwai kalmomi guda uku da Allah ya siffanta kansa da shi, ya danganta wa kansa Alqur'ani. Allah ya kira kansa da Maliku, ya kira kansa da Maliku, ya kira kansa da Maliku, duka sun zo Alqur'ani. To amma kalman Maliku, in ka ji kalman Maliku da alif, Maliku, to ma'ana wanda yake da iko akan wani abu ne, ƙayyadadden abu. An gane? Misali, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Yanzu kan ai ba yawmiddin ba ne. Dan haka maliki yaushe zai zo a maliki? Sai ranar lahira. Maliki yawmiddin din zai bayyana ta. An gane? Yawwa, maliki yawmiddin. Amma in kuma ka zo ka karanta shi da riwayan maliki yawmiddin, ma'ana sarki gagara ba don wanda ya fi danna komai, shine ma'anan maliki yawmiddin. Shine yake gaya maka huwallahu alladhi la ilaha illa huwal maliku quddusus salamul mu'min. Al maliku a nan ma'ana sarki mai biwaya tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma akwai malik, akwai Allah yana kiran kansa da malik, kamar yadda aka fa innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Kaga maliki, maliku, maliki, duka Allah yana kiran kansa da shi. To a nan in ka ce maliki yawmiddin, ma'ana wannan ranan Allah shi kaɗai ke da sarrufi. Maliki yawmiddin, a ranan ba wani sarki sai shi. Limanil mulkul yawm? Lillahi alwahidil qahhar. Fahimtun fasarar ta fita? Yawmuddin, kalman addin, ranan kiyama, ba a nufin kalman addini. Abinda ake nufi da addinu a nan, ana nufin yawmul hisab, ranan me? Ranan kiyama. Inna dina lawaqi', ma'ana innal hisaba lawaqi, ba addini ba. Fahimtum? Sannan za ku ga kafirai suna tambaya, a inna lamadinun, yanzu mu za a tashe mu a yi mana hisabi, daga kalman addinu din. Sannan wa ma adraka ma yawmuddin, thumma ma adraka ma yawmuddin. An gane? Maliki yawmuddin. Sannan zaka ga Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce maliki yawmiddin, sai wace aya a gaba?
Iyyaka na'budu.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah iyyaka, wato akwai abin da Larabawa suke ce mai at-taqdim wa at-ta'khir, wanda suke kiran shi, mun yi da shi a balaga, me suke kiran shi wannan? Iyyaka na'budu ba mu yi ba da ku? Me? Ka tara abu. La ilaha illallah. Alhasuru. Alhasuru, wannan suna kiran shi hasuru, ma'ana bauta. Ba zan bauta wa sarkin garinmu ba, ba zan bauta wa shehina ba, ba zan bauta wa wani ba, ba zan bauta wa kowa ba, Allah shi kadai zan bautawa. Shine mai alhasuru. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To me yake fa'idantar da hasuru a nan gurin? Saboda an samu taqdimi da ta'khiri, an kaddamar da ma haqquhu ta'khir, an gabatar da abin da ya kamata a jinkirta shi ne. Asalin sa na'budu iyyaka, iyyaka ɗin nan maf'ulun bihi ne, sai aka kawo shi farko, sai aka ce iyyaka na'budu. An gane? Kun ga an gabatar da shi a farko. To don haka ya zamanto hasuru kenan. An Allah shi kadai za mu bautawa. Wa iyyaka nasta'inu, shi ma an samu hasuru. Asalin sa me? Nasta'inu iyyaka, amma sai aka ce me? Iyyaka nasta'in, sai aka gabatar da ma haqquhu ta'khir. Ma'ana ba za ka bautawa kowa ba sai Allah, ba za ka nemi taimakon kowa ba sai Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai me? Ihdina siratal mustaqim. Ubangiji ihdina, Allah ka shiryar da mu, as-sirata tafarki, al-mustaqima madaidaici. To shiriya iri biyu ne, shiriya iri biyu ne. Akwai hidayatu tibyanin wa irshadin, shiriya na ayi maka bayani, a shiryar da kai, a nuna maka ga fa kaza da zai kuɓutar da kai, ga kaza da zai cuce ka. Shi ake nufi da hidayatu bayanin wa irshadin. Wannan har kafiri yana ciki, har kafiri yana ciki, kamar yadda Allah yake gaya wa Samudawa, wa amma samudu fahadainahum fastahabbul ama alal huda. Wa amma samudu, kaga samudu, fahadainahum, mun shiryar da su, ma'ana hidayatu bayanin, mun musu bayani, wa irshadin, mun shiryar da su, haka ne ko? Amma kuma fastahabbul ama alal huda, suka zaɓi makautar zuciya akan shiryar da muka musu. Sannan kuma akwai hidayatu tawfiq. Hidayatu tawfiq shi kuma wannan Allah ne yake shiryarwa. Innaka la tahdi man hababta walakin Allah yahdi man yasha. Haske ne Allah yake ɗauka ya jefa a zuciyar wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. To don haka shiryar duka biyu, da hidayatu irshadin wa bayanin da hidayatu tawfiqin din, Allah ya yi mana albarka annabi. Sannan to a nan ga wata tambaya da za a yi ɗarhinta. Me yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, aka ce ihdina siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu tafarki kullum? Kai a nan akwai wanda ba musulmi ba? Kowa musulmi ne, mun gode wa Allah. To me yasa kuma mun yi sallah sai mu ce Allah ka shiryar da mu? Ba shiryayyu ba ne mu? Akwai shiryar da yafi musulunci? To me ye hikiman wannan kawowa? Kafirai musamman mulhidun, su kansu Yahuda zaka ji suna faɗa, a su ma musulman da suke cewa shiryayyu ne ai ƙarya suke yi. Haka Yahuda suke faɗa. Ai gashi su ma a sallan su kullun cewa suke Allah ya shiryar da su. Dan haka sai yasa addinin nan dukka makama ne, ba Yahude bayi da tabbas, musulmi bayi da tabbas, Kirista bayi da tabbas. Kun gani haka suka faɗa, amma kuma ai ƙarya ne. To bayanin wannan shine abin da malamai suke faɗa shine, wato abu ne kaman alababin in zo in ce maka a nan gurin kana zaune, in ce ijlis hatta atika, zauna har sai na zo. To ai kana zaunan yanda kuke ɗin nan, ce muku ku zauna har sai na dawo, ba kuna zaunan ba, amma kuma sai na ce ku zauna. Ko kun fahimta? Ma'anansa dumu wala taqumu, ku zauna kar ku tashi. Ko kun fahimci wannan? Shine yanda Allah yake gaya wa manzo Allah, ya ayyuhan nabiyyi taqillah, ya kai babban annabi ka ji tsoron Allah. Annabi ba shine sayyidul muttaqina ba, shugaban masu tsoron Allah? Amma sai Allah ya ce mai ya ayyuhan nabiyyu taqillah, annabi ka tsoron. Ma'anansa ba wai da baya tsoron Allah ba ne, ma'ana dum ala taqwallahi, ka dawwama akan tsoron Allah. An gane ko? Kuma yanda Alqur'ani yake faɗa, ya ayyuhal ladzina amanu aminu, ya ku wanda kuka yi imani ku yi imani, ma'ana dumu ala imanikum hattal mauti wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Fahimtum? Da kan Allah ya zo ya ce ihdinas siratal mustaqim, ma'ana Allah ka shirye mu, to ihdina, Allah ka tabbatar da mu akan shiryan. Dama mun shiryayyu ne, amma ka tabbatar da mu. Kaga wancan aqidar da Yahudu suke kawowa ta faɗi, ta ruguje.
Fahimtum? To sannan ihdina, menene as-sirat al-mustaqim? A taƙaice in mun zo kan wannan ayat sai mu tsaya. Menene as-sirat al-mustaqim? Sirat al-mustaqim malamai sun tattauna akan ta. Wasu suka ce as-sirat al-mustaqim ana nufin siradi, wasu suka ce as-sirat al-mustaqim ana nufin musulunci, wasu malamai suka ce as-sirat al-mustaqim ana nufin ba musulunci ba, ana nufin alqur'ani da dai sauran abubuwa daban da malamai da yawa suka kawo. To kuma duk qur'ani yayi ishara, amma in ka dunkule ma'anonin zaka ga suna komawa kan abu guda ɗaya. Ihdinas siratal mustaqim din zai iya koma kan musulunci. Musulunci ai shine alqur'ani, qur'ani shine musulunci da sauransu. Da haka Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa, yake cewa, yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka ɗauki as-siratal mustaqim a mazaunin alqur'ani, Allah sai ya ce wa manzo Allah: fastamsik billazi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim. Fastamsik billazi uhiya ilayka, annabi kayi riko gangam da abin da aka yi maka wahayi, innaka ala siratin mustaqim, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam kana kan tafarki madaidaici. Wa innahu, dan ma ya tabbatar maka da alqur'ani, sai ce wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalu. Alqur'ani dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalu. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa hadha siratu rabbika mustaqiman qad fassalna al-ayati liqaumin yadhakkaru. Kaga sai Allah ya ce hadha siratu rabbika mustaqiman, idina siratal mustaqim ɗin nan, sai Allah ya ce qad fassalna al-ayati, ma'ana ayoyin alqur'ani kenan. Sannan kuma in ka ɗauke shi da ma'anan as-siratul mustaqim al-islam, zaka ga Allah yana faɗa yana cewa qul inni hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyaman millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Ka gani, qul ka ce innani hadani rabbi ila siratin mustaqim, Ubangiji na ya shiryar da ni zuwa ga siratul mustaqim. Shine mai siratul mustaqim? Dinan qiyaman millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Sannan kuma Annabi Ibrahim dama an san addinin annabawa duka musulmai ne. Sannan sai Allah ya ce siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin wanda Allah ya musu ni'ima. To su waye wanda Allah ya musu ni'ima a tafarkin sa? An'amta alaihim. To wannan da tafi cikin alqur'ani, qur'ani zai fassara maka siratal ladzina an'amta alaihim din. Allah zai maka bayani shine wa man yuti illah wa rasulahu fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ma'ana ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim, duk wanda ya biyayya wa Allah da manzon Allah, wannan yana tare da waɗanda Allah ya musu ni'ima. Su ne wa? Annabawa, siddiƙai, shahidai, salihai, wa hasuna ulaika rafiqa. Madalla da wannan kwamboi da ka shiga na bayan Allah, hasuna ulaika rafiqa. An gane? Sannan zaka samu kuma shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yana gaya masa ta kan annaba cewa ya dawwama akan yana, Allah yana gaya masa cewa yana kan wannan hanya. Yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Sallallahu alaihi wasallam, annabi yana kan hanya madaidaiciya. Haka ya faɗa akan haƙƙin Annabi Musa da Harun, su ma suna kan as-siratul mustaqim. Wa laqad mananna ala Musa wa Harun wa hadainahu as-siratal mustaqim. An gani, mun yi babban alkhairi akan Annabi Musa da Haruna, mun shiryar da su. Haka ya faɗa akan haƙƙin Annabi Ibrahim, wajtabahu wa hadahu siratul mustaqim. An gane? To ghairil maghdubi alaihim wala dallin. Ina so mu karashe surar ne, gobe mun zo sai mu shiga Bakara insha Allah. Ghairil maghdubi alaihim wala dallin, amin. Amin ba ta cikin Fatiha, an gane? Ba aya bace, ba ta cikin Fatiha, ana faɗanta ne ma'ana Allah ya amsa addu'ar mu, amma ba ta cikin Fatiha. Ghairil maghdubi alaihim wala dallin, amin. To ghairil maghdubi alaihim, Allah ka shirya da mu, wato ba hanyar da wanda al-maghdubi alaihim, wanda aka yi fushi da su, an gane, wala dallina ko batattu. Al-maghdubi alaihim malamai suka ce su ne al-yahudu, sun sani suka taki, dan haka Allah ya fushi da su. Ad-dallina batattu, ba su sani ba sai rawan kai, nasara, kiristoci, ad-dallina kenan, an gane? To waɗannan su ne, haka malamai suka tafi. To amma a cikin nan ɗin al-maghdubi ɗin zaka iya shigo da waɗanda ko da musulmi ne in yayi aiki irin na yahudu zai fada cikin maghdubi alaihim, ko da musulmi ne in yayi aiki irin nasara zai fada cikin ad-dallin. Kamar yadda misali musulmi yanzu in yayi kisa, Zaka ji Allah yana faɗa cikin Alqur'ani: wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban. Kun ga ya faɗa ciki ko bai faɗa ba? Wa ghadiba Allahu alaihi, kai kisa da gangan, Allah sai ya ce wa ghadiba, yayi fushi. To kaga ka shiga cikin almaghdubi alaihim, ko da kai ba yahudu ba ne. An gane? Sannan in ka ɗauka yanda Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa cewan yanzu kamar watan Ramadana, yanda za ku ga wasu 'yan kasuwa sun zo daga an ce Ramadana ko sallah ya zo, sai a yi ta ƙara wa mutane as'ar ɗin kaya, farashi yana tashi. To duk wanda yake wannan abin, duk kasuwancinka in dai kana cizguna wa al'umman annabi, ka shiga cikin almaghdubi alaihim. Saboda abin da Allah ya faɗa: kulu min ɗayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abin da muka azurta ku, wala tatghaw fi, kar ku yi ɗagawa. Daga cikin ɗagawa shine me? Ka ƙara farashi dan ka cutar da al'umman annabi. Ramadana ya zo, buhun shinkafa ka ninka, ko a toshe wa mutane boda a ce ba za su ci ba sai dai su noma. Wannan duk mutum ya faɗa cikin maghdubi alaihim. A toshe wa mutane boda, kai kana cin basmata a gidanka, kai kuma ka zo ka toshe wa mutane boda ka ce babu kaza babu kaza, wannan duk hali ne na almaghdubi alaihim. Yawwa, a buɗe wa mutane boda, ƙasa duk ta Allah ne, ba wani a ce wa mutane su je su noma. Shi me sa mai cewa je a noman baya noma, baya yi. Amerika da tafi kowa arziki ana kawo mata mustauradat tana saya. Ban gane ba, a ce mota sai na siyo, rigan jiki na sai na siyo, mashin sai na siyo, keke sai na siyo, komai sai an saya a Najeriya. Abinda kawai ake yi wa talaka bakin ciki shinkafa, sai ya ci mai tsakuwa da wani dalili. To wala ta ɗagau, kar mutum ya ɗagawa. Fa yahilla alaikum ghadabi, in kun yi haka Allah ya ce fushi na zai sauka kanku. Wa man yahlil alaihi ghadabi, duk wanda fushi na ya sauka kansa, faqad hawa. Malam shikenan, an gama malam. Rumita bi sahamin min Allah, an jefe ka, Allah ya fushi da kai. Allah sai ce wa inni laghaffarun liman taba, amma ni mai yawan gafara ne liman taba, ga wanda ya tuba ya bar cutar da al'umma. Ka bar mutane su wataya, kuɗin su ne, ba su zaɓe ka dan ka rufe musu boda ba, ka bar su. Liman taba wa amana wa amila salihan, yayi imani yayi aiki mai kyau, sun mahtada, ya shiryu. Sannan kuma sai na ƙarshe daga ciki, Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗan duk wani shi ma mai yanke tsammani daga rahamar Allah, shi ma ya shiga cikin abdallin. Nan kuma ka shiga cikin nasara kenan. Kai kuma ka sa ai Najeriya in ta tafi shikenan, mu ma an gama bata ta. In Allah yadda za ta gyaru, muna yi wa Allah kyakkyawan zato. Wannan aikin nasara ne, Allah ya gyara mana. Shine mai Allah yana faɗa: qala wa may yaqnut min rahmati rabbih illa dhallun. Wa zai yanke rahama daga rahamar Allah? Insha Allah dukkan mu yan aljanna ne. Insha Allah dukkan mu ba wanda talauci zai kashe shi, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wa man yaqnut wa rahmati wasi'at kulli shay'in, tabaraka wa ta'ala. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wannan shine ƙarshen tafsirin suratul Fatiha. Allah ya gyara mana, albarkan annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu ladan abin da muka faɗa, da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Barka annabi alaihi salatu wassalam, barka annabi alaihi salatu wassalam. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.